Wanda suke daddanna waya kawai kuɗi ya shigo musu. Idan ma an ce abin da suke yi halal ne, ba haramun bane, domin an samu malamai da yawa sun ba da fatawoyin halaccinsa, wasu kuma malamai da yawa sun ba da fatawoyin haramcinsa. Amma mu ɗauka ma halal ne, daga cikin masifar da ke cikin wannan abun wanda mutane suka kasa ganowa shine ba Yahude ba zai taɓa maka abu a banza ba wallahi. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ba Yahude ba zai taɓa bin ka ba ko ya ma wani abin alheri ba, na rantse da Allah, face sai yana da wata manufa ta sharri a kanka, ko ka gane ko kar ka gane, ko ka gane ko kar ka gane. Ba yadda za a yi ka sa hannunka kawai na awa 1 ko awa 2 ka tattaki kan wayarka, bayan kwana 1 ko 2 a baka dala 1000, kuma ka ɗauka ba wata manufa da ake da ita a kanka. Na rantse muku da Allah, hatta akawun ɗinku da kuka buɗe, ku yi hankali, baka san me zaka zama nan gaba. Yanzu ne kake ganin ta hanyar Bitcoin ne zaka samu kuɗi, ta hanyar crypto ne kaɗai zaka iya samun kuɗi, baka san matsayin da Allah zai kai ka zuwa gaba ba, baka san wannan irin ragama ta al'umma zaka riƙe ba, baka san wannan mataki na kasuwanci Allah zai kai ka ba. Kar kai mamaki, yanzu details ɗinka gaba ɗaya wallahi yana hannun waɗannan mutanen, based on wannan abin da suka turo maka ke yi. Duka abubuwanka, information ɗinka gaba ɗaya yana hannunsu. To Annabi ya ce ka je ka nemi kuɗi ka ciyar da kanka da kanka ma, ba wai ka ciyar da wani ba. Allah na baka ladan kayi aikin alheri, ballantana ka ciyar da wani. Amma yau matasanmu sun yarda su zauna a maho su samu kuɗi a banza. Yanzu shi da ya ɗobo wannan kuɗin yana baka, su waɗannan da suka ɗebo wannan daloli suke raba muku, ka gaya mun su wannan Bitcoin suka yi suka samu wannan dalolin. Wannan hanyar da yanzu suka ƙirƙiro ma kake bi don ka samu kuɗi, ta wannan hanyar su suka samu abin da yanzu suke baka. Mu ba mu ce haramun bane, tunda an samu takhalafan nasu fi ma qadara awwarawau, mutane sun saba cikin wannan fatawar. Na bibi wannan abin tun kusan sati 2 da suka wuce, shi yasa satin da ya wuce na so ne magana akai, na gama tattara ma'alumat akan abin ba na kaucewa maganar. Sai wannan karan na ga na gamsu da iya abin da na fahimta dangane da wannan abun, naga ya kamata ne magana. Na ji fatawoyin malaman mu hatta na nan gida sun ba da fatawoyin halaccin wannan abun. Wallahi mu ban musa su ba, domin mun san da yawa daga cikin su malaman mu ne, da wahala su magana ta son zuciya. Amma ina hango mana bala'in da ke cikin wannan abun, kuma wallahi ku jira lokacin da za ku tuna na yi muku wannan magana akan wannan mimbar. Allah ya sauwaƙe abin da zai biyo baya. Amma wallahi wallahi da wahala idan wani sharri bai biyo bayan wannan masifar ba, da wahala. Ka zage ka je ka nemi kan abun hannunka, ka zage ka bauta wa Allah, ka samu tsira a gobe kiyama, ka samu tsira a nan duniya da mutuncinka. Wallahi ya fi maka duk wata kyauta ko wani abu da wani zai fito maka daga ƙasashen waje ya ja hankalinka a kayi ya ce wai da haka ne za ka kuɗi, da haka ne. Mutane yara sai abin nan person suke a social media, su ma sun yi kuɗi yanzu. Gwamnati tana kallo, ana so a wofantar da al'ummata. Ko da yake daga cikin matsalar da ta ja.